Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan muka samu labarin cewa mahara 'yan farmaki 'yan bindiga ko 'yan ƙungiyar ISWAP ko Boko Haram sun kai mummunan farmaki a prison ɗin da ke Abuja, wato Correctional Center Kuje, wanda ya yi sanadiyar guduwar da dama daga cikin fursunoni. Mu ta shaida mana cewa waɗannan mutane sun afka prison ɗin da harbi ba ji ba gani, amma jajirtaccen masu gadinta, ma'ana jami'an tsaron da muke da su da DSS da 'yan sanda da kuma prison warden, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun tare wannan farmaki na mugayen mutane suka kai a wannan prison ɗin da take Abuja. Amma dai sun yi iyayensu, wanda kuma haka ya haifar da guduwar da dama daga cikin fursunoni. Kamar yadda majiyarmu ta shaida mana, lallai mutane da dama daga cikin prison ɗin nan sun gudu, wanda idan za ku iya tuna masu sauraron mu, wannan prison ta Kuje da ke Abuja tana daga cikin prison ɗin da take tara manya-manyan masu mugayen laifuka, kamar irin su 'yan bandit ɗin nan da kuma manyan kwamandoji na Boko Haram. An ajiye su a cikin wannan guri, amma Allah isa ba su daga cikin waɗanda suka gudu, domin guduwarsu za ta iya zama koma baya ne ga harkar tsaro a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ka kawo mana sauƙi da mafita. An tare kwamboyi na shugaban ƙasa, an tare talaka, an tare jirgin ƙasa. Duk wani guri da ya kamata a ce talaka ya samu sauƙi a wannan ƙasa tamu an tare shi, an kai ka prison, a prison ma baka tsira ba, domin kuwa mahara sun gano yadda suke fasa prison. Daidai daidai an yi faɗa cewa masu fasa prison sun fasa prison a Najeriya, a prison da dama. Na kwana-kwanan nan an yi a Kogi, an yi a Nasarawa, an yi a sauran gurare da dama, ga kuma na Abuja. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ka kawo mana sauƙi alfarma Annabi Muhammad.